Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, shiri wanda yake taɓo al'amuran rayuwa musulma a cikin gidanta, ya take gudanar da rayuwanta na yau da gobe. Nan ma ba a bar iyalai ba, har su mazajen suna shigowa ciki, ya take tarbiyyantar da iyalanta. A cikin wannan shiri namu muna nan dai tare da malamarmu, malaman mata, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, sannunmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, a yau dai a wannan shiri namu muna da baƙi na musamman wanda muka gayyato su, domin kuwa muna so mu taɓo rayuwa kuwa wannan topic ɗinmu na yau, ko yau darasinmu na yau, darasi ne mai muhimmanci, wato akan tarbiyya. Muka ga ya kamata mu gayyato wasu iyayen su ma su shigo, domin kuwa mu binciko, mu dubo, mu gano wani irin abu ne yake faruwa a cikin al'ummarmu yadda tarbiyya ta yi karanci. A gefe na hannun hagu muna da Aisha Siyoji wanda ta zo takanas wannan fili namu a Sunna TV. Malama Aisha, sannunmu da warhaka.
Assalamu alaikum.
To, bayan ita yau muna da kuma Aishatu Adamu Misau. Aisha, marhaban da zuwa wannan fili namu.
Yawa, assalamu alaikum.
To, bayan ita muna da Hajiya Maryam Sanusi. Hajiya Maryam, sannunmu da warhaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Na kusa da ita muna da Hajiya Zuwaira Mai Jama'a. Mata, sannunmu da zuwa a daidai wannan lokaci. To, malama, kamar yadda na gabatar da wannan darasi, za mu duba akan tarbiyya ne. Dan so ki buɗe mana wannan shiri namu da abin da kika fuskanta, ke mutum ce wanda kike gudanar da al'amura a ko da yaushe. Yau ga mu a cike a cikin ajinki, domin kuwa wannan aji kuma ya taɓo muhimmin abu, wato tarbiyya. Yaya tarbiyya take a cikin wannan al'umma, malama?
Alhamdulillah. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Idan an ce tarbiyya, kamar yadda kika sani, Hajiya Bilki, mun ɗauko wannan darasi na mutum daga farko, yadda ake neman aure, aka zo magana aure da waye. To, tarbiyyar ɗa baya fara daga ko ina sai lokacin aure. Yadda ake zaɓen uba da yadda ake zaɓen uwa shine tarbiyya na farko. Idan aka sake layi wajen zaɓen uba da uwa, to an sake layi. Domin 'ya'ya suna gadon uwa da uba ne. Majority haka suke yi. Idan kika ga baba ya zama mutumin da ba mutumin kirki ba, za ki ga a cikin 'ya'yansa za a samu haka. Kin ga an yi asara. Idan haka uwa za a samu an yi asara. Shi yasa Hausa yawanci zaki ji suna cewa ta gado a mama. Kuma an yadda a tarbiyyar 'ya'ya, 'ya'ya suna gadon uwa wajen 85 zuwa kusan 90 ma, wasu ce 75, ilimin boko ya da ilimin addini ya yadda da haka. To, a tarbiyyar nan da muke magana yau, mun waye gari idan kika duba al'umma ta kusan gurɓace, ta kusa samun matsala gaskiya, ko ce tana fuskantar matsala. Wanda 'ya'yanmu abin da da yake ɓoye yanzu ya fito fili, abin da da 'ya'ya suke kunya a kai yanzu ya babu kunya a kai, wanda yanzu abin ya zo har yana razana mutane. Za ki ga yaro yanzu har ya gaya wa iyayensa, yanzu da za ki ga yaro zai sa wando kamala na kamala, yanzu sai ki ga yaro ya sa wando wani abin da ake kira ass down, ƙasa duwawu. Kin gane wannan? Sa'annan abu na biyu, za ki zo ki ga yarinya ta tashi misali ta ɗauki gyale ta rataya, ta ɗauki a titi, za ta iya runguman yaro a titi. Irin wannan kina gani yarinya za ta iya fita a mota da ita da saurayi, wasu fita garmuɗa a gari. Ba wannan ba, 'ya'ya mun dawo yanzu wai iyaye ne suke dafa musu abinci, su yi wanke wanke, su yi shara, su yi waye waye, suna zaune suna kallon su. Yau an waye gari sai kiga yaro yana magana da ubansa yana kafafa, ba zai wa ubansa wanki ba, ba zai mahaifiyarsa wanki ba, ta isa ta aike shi ba. Sai kiga uwa tana zuwa kasuwa da kanta ta je, 'ya'ya suna zaune a gidan. Abin ya zo ya zama wani abu daban. Za a yi musu ɗaki haka, ɗaki nasu na daban, sai kiga an sa TV, an sa waye. Ba na manta wani lokaci mun taɓa samun wani matsala haka da ya faru. Matsalar da ya faru shine wata mata ne take bani labari, ta zo ta kawo wani abin da ya faru, har ta roƙe ni ta ce min dan Allah in zan samu dama mu yi darasi akai haka, kai ma a yi program akai saboda duniya ta gani, mutane su gani. Wata rana tana zaune sai wani abun mamaki ya faru. Yaran suna TV a ɗakin su suna kallo, kawai kacawo hakan nan sai ta ji yaran sun yi shiru. Kira kira kira, 'ya'yan maza guda biyu ne, maza guda biyu ne da mace guda ɗaya. Kira kira kira, sai ta ji shiru. Can ta shiga ɗaki sai ta yi ihu, ta yi kururuwa, sai ta samu shi wan yana mu'amala da yarinyan Ƙaramin ya cire al'aurarsa wa yarinyan, kin gane?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Shi wannan yana mu'amala daidai da ake da shashashin fina-finan da ake nuna.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sun kuma kunna suna kallo. Sun kunna tashan suna kallo, uwa ɗaya uba ɗaya suna kallo.
Suna kallo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Uwar ta rasa yadda za ta yi, kamar mahaukaci aka ta fita ta balle da gudu ta sa gudu. Kin ga ɗaya?
Akwai tashin hankali.
Abu na biyu, na taɓa samun wata mata tana ba da labari, ba ma musulma ba ce. Tana ta je church, irin service ɗin cocin nan, ta tafi, sai kawai all of a sudden sai wani yaro a ciki haka, ɗanta da take goyo da shi shekara 4, sai ya ɗaga riganta yana sa mata hannu a ciki, ta gyara ya sake sa, ta gyara ya sake sa.
Hey.
Shikenan ta fahimci cewa kai abin da yaro yake nufi daban ne, sai ta ajiye shi a kujera. Da ta koma gida sai ta gaya mahaifin, gashi gashi amma ya ɗaga mata tsawa.
Haka.
Wani lokacin kin san iyaye maza, ya daka mata tsawa ya ce ke ba na son shiriri ta, yaushe wannan yaro shekara 4 zai irin wannan abu?
Sai su ga ba haka ba.
Ta yi shiru. Wata rana kawai tana masa wanka sai yana faɗa da turanci cewa al'aurarsa ta miƙe, yana ce faɗa da turanci, "Mommy, mommy, suck my straw," watan ta tsotsa al'aurarsa, ita kuma shi kuma zai sha nononta.
La ilaha illallah.
A uwarsa mahaifiya da ta danna kururuwa sai baban sai ya fito.
Eh.
Yaya aka tsau da shi aka kin san wanda take masa wannan a nursery inda ake kai shi makaranta, wanda yau mun waye gari ƴaƴanmu muna kai su makaranta daga nursery, primary school, secondary school, tertiary institution, ba ma bincika me suke yi.
Me yake faruwa?
Kin ga wannan?
Eh.
Wata rana ina dawowa daga Kaduna, bana mantawa, wata mata ta sake kira na. Da ta kira ni sai ta ce min aljanu suna bibiyan yarta, bata san yadda za ta yi ba. Yara shekara nawa? Ta ce 6. Muna cikin mutane da mun tafiya ne wani program muka tafi da yawa. Sai na ce ki bari sai mun dawo gida, ki ba nan da awa 3 zuwa 4 ki kira ni.
Eh.
Shikenan muka dawo sai ta kira ni, na ce mata ya kika ki gane aljani yana mu'amala da yarki?
Na'am.
Sai ta ce yadda ta yi ta gane shine tana ganin maniyin ɗa namiji a jikin yarta. Sai na ce to idan aljani ne ai ba za ki gani ba. Ya ce wani lokaci kuma sai ta ga yarinyar ta buɗu a shekara 6, kai bai gane bata gane. Kuma sai wani abun tsoro, idan yarinyar tana idan ta ga namiji yana tafiya haka sai ta riƙa bin sa da gudu tana riƙe al'aurarsa. Shekara 6, shekara 6, hankali na yi mummunan tashi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na tambaye ta na ce mata kina aikin gwamnati? Ta ce min eh, tana tafiya aiki. Ina kike barin yan nan? Sai ta ce tana barin ta ne a wurin yarta, uwa da soyayya ba su ɗayan. Sai na ce to ki bibiye yarinyar nan, ana wasa da yarki a wannan gidan da ke garin.
A wannan gidan da kike barinta.
Sai ta ce min anya? Sai na ce ba musu za mu yi da ke ba, amma ki daina dukan yarinyar, ki ɗauki hutu a wurin aiki ko da na sati ne ko sati 2, ki ja yarinyar a jiki, ku yi wasa, ku yi mu'amala da ita, ki ta janta a jiki. Bayan kin ja ta a jiki, kin ja yarinyar a jiki sosai, sai ki tambaye ta irin wannan abin ya ina ne da wasa da sweet da wata da yarinya ce.
Eh, eh.
Ƙarshe sai ta faɗa kusan maza huɗu ne suke mu'amala da ita, da yaran yar guda biyu da yaran maƙotan yar. Matan nan ta dinga ciwon gaya miki saboda tsabaragen tashin hankali. Magana da muke, yarinya ce shekara 6, yarinya ce yar shekara 6 ake wannan. To kin ga tarbiyya inda ta zama yanzu.
Tarbiyya ya gurbance tun tana ƙarama sosai kuwa.
Yanzu ana maganan rape, rape a duniya ga baki ɗaya, hankalin mutane yana tashi, ana ta maganan rape, ana ta maganan rape. Mu duba mu gani, da idan zaki mu'amala da mahaifin yaro ba a san ma kina shiga ɗaki ba.
Eh.
Yanzu wayan nan da kike gani, komi da kike ɓoyewa babu abin da baya ciki.
Haka.
Kuma a hakan har yanzu mun kwana mun zauna muna cewa 'ya'yanmu mu riƙa bibiyan kunya, kuma har yanzu maimakon mu zauna, idan baki manta ba previous weeks da muka yi program da ke, na cewa iyaye kafin su aurar da 'ya'yansu su zauna su gaya musu yadda ake mu'amala, wanda ya haramta da wanda bai haramta ba, su zauna su gaya musu.
Haka. Haka.
Lokaci ya zo da ko mu ne iyaye mata za mu buɗe ajin 'ya'ya, mu buɗe duk duniya, iyaye suna kallon 'ya'yanmu, suna kallon mu, mu ne kare masu gaya musu gaskiya.
Haka.
Akan wannan mutuwan, kinga kuma ga mutuwan aure nan mun kasa haƙuri a cikin gidajen mu zauna. Mutuwan aure na cikin abin da yake gurɓata tarbiyya kuma.
Haka.
Ba na mantawa wannan ba a wani guri ba fa, karki ce a wani guri, a islamiyya abin ya taba ko ina ne. A islamiyya, ana islamiyya ranan sai wata yarinya ta zo, baba ta batta ta yi tafiya, suka zo suka same ni, ta yi tafiya.
Haka.
Sai suka ce min to maman ta yi min waya ta ce don Allah akwai matsala a gidana, ta tafi wurin mahaifinsu, akwai matsala a gidana, menene? Yarinya ta zo sai ta ce ta shiga bayan gida sai ta bi ta da wani abu tana tura mata al'aurata. Yarinya shekara 12, yara ƙanana mutsi mutsi, yara ƙanana mutsi mutsi. Da aka zo aka samu wannan, sai na ce a sai wata ma ta sake zuwa, kusan mutum uku muka je gidan su yarinya. Da aka je aka same su, kin san abin da ya faru? Bayan an je an same su sai ta fara cin musu. Sai na ce to ne na mata dabara, sai na ce mata to dama waɗanda za su kama ki su tafi da ke suna waje, dama na ɗauka ko za ki iya sauran nan tsaye da su.
Suna na waje.
Sai ta tsorata. Da aka yi magana sai a secondary school da take zauna aka samu wata ne take don na ce iyayen su kin san abun mamaki ya Bilkisu, baban yarinya ya je ce shi ba zai je wannan abun kunya ba, ba zai je ba. Uwar ce take kuka ta bibiye wannan abun, ta je tana zuwa sai ta samu yarinyar da take koya musu babanta, baban wannan yarinyar ya sake maman, tana da yayu maza guda uku, duk su suke mu'amala da ta, kuma kanwansu uwa ɗaya uba ɗaya.
Al'amarin. Ita.
Yau a ce mata muna gani muna zaune muna gani, a ce ba za mu yi haƙuri a gidan auren mu mu zauna ba, a ce ba za mu yi haƙuri mu zauna ba, gaba ta fi baya yawa.
Hai, muna cikin matsala.
Gaskiya.
Gaba ta fi baya yawa. Aikin da yake gaban mu yana da yawa.
Haka.
Haƙurin mu da juriyar mu akan 'ya'ya yana da cikin abin da zai yi tasiri na mai gasken gaske a cikin al'amuran 'ya'yanmu. Wannan ya kamata mu duba. Yau idan mun je yau, ki duba ki gani, yanzu ina ga kaman a topic previous topics ɗin mu ma a ciki mun yi magana wannan rawa da aka zo aka sa a social media, iyaye suna yi. Banda fa masifan da muke da shi idan 'ya'yan husband challenge ɗin nan da aka yi yawa, da muka zo muka tashi mun waye gari, iyaye fa zaki zo ki je biki da yarki, zaki ɗamara. Wata tana ba labari ma na manta, ta ce abin da ya sa ta daina zuwa biki tana rawa a rayuwarta, ta ce kawai yarta ne ta kalle ta, ta kalle kawai, ta ce kawai tana ɗaki tana jin su, ba san tana jin su ba. Ya ta ce mata, "Ke dai kin ji daɗi, wallahi mamanki ta iya rawa." Ta ce ranar ta yi salat ta sanarwa Ubangiji, ta ce a duk duniya abin da iyaye suke iya, ni ban iya komai ba sai rawa. Ta ce kai, wannan abu ya dame ni, ya ɗaga mata hankali.
Sai rawa. Dole ya dame ta, dole ya dame ta.
Mummunan ɗaga mata hankali, dole ya ɗaga mata hankali.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Mun gane, ya ɗaga mata hankali. To yau mu zo mu duba, mu ne fa aka ce tarbiyya, idan aka mai ilimin uwa ilimin al'umma ne, ilimin namiji ilimin sa ne shi shi kaɗai, ko ba ka ba ne?
Nashi na kansa.
Ilimin sa ne shi shi kaɗai. Yau kuma mun zo mun zauna kawai mun naɗa hannu muna kallo, sai ki ji abin da muke bibiya a gidan auratayyar mu akan mazaje ba shi ne ba.
Haka.
Duk abin da yau mun sa ranmu ko neman abin duniya, mun sake 'ya'yanmu sakaka. Yanzu fa mun dawo tarbiyyar 'ya'yanmu ya koma wurin masu aiki, ya koma wurin mai gadi, ya koma wurin masu aiki. Sai ki kwanta kina bacci, kina shan AC, kina kallon TV, kina chatting, sai ki sa mai gadin ki je ɗauko miki yara a makaranta, ya je daga nan a ba su ƙwaya, a ba su wani abu. Kin gane wannan masifu iri-iri. Kuma yanzu mun zo mun dawo, wai iyaye mata, wai mu ne wai muke shiga cikin matsala yau. Sai ki ga uwa ta ɗauki ƙwaya tana shan ƙwaya wai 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 ta samu relief, wai ta samu relief, wai
Ta sha domin ta samu sauƙin damuwa.
Fa
ta samu relief.
Matar aure.
Saboda matar aure, matar aure, uwar 'ya'ya, baba, matar aure za ta yi auren.
Ai ko ba aure ma za ta yi auren. In ya kawo sai an sha
Da aurenta ma da 'ya'yanta da mijinta.
Saboda Allah,
abun da za a huta ba.
Da auren da 'ya'yan da mijin kuma ki samu tana wannan abu.
fi
Subhanallah.
Gaskiya.
sabilillahi. To kin ga abin ya zama tashin hankali.
Ya dawo tashin hankali.
Dole mu zo mu dawo mu mai da hankalinmu wata ɗaya, mu tattara hankalinmu. Wannan abun alamu ne na ƙarshen duniya, alamu ne na ƙarshen duniya.
Allahu akbar.
Mu duba mu gani farkon suratul mujadala, wata mata da ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, samu matsala da ita da mijinta Sabit nan, suka samu matsala da mijinta.
Alaihi wasallam.
Da ta zo lokacin, idan mutum ya yi furuci fa, ya ce in ya yi furuci ya ce idan na sake mu'amalan aure da ke kamar na yi da uwata, to auren ya mutu automatically.
Haka. Ya mutu, eh.
Ita lokacin da aka zo, ki duba juriya da haƙuri, lokacin da aka zo ta buɗe baki, mijin suka samu matsala, ya buɗe baki ya faɗa mata haka, bata tafi ba, bata ce tana da aji ba, bata ce kaza ba, ta koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kukan fitan hankali.
Alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mata komai saboda babu ayan da zai yake covering wannan shi ko sai an masa wahayi.
Da zai iya amfani da shi akan ayar, haka.
Kin ga to sai yake yayi shiru bai ce mata ba. Can shine wannan ayar sauko, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Shine Allah ya sauko da wannan, Allah subhanahu wataala ya ji abin da yake muharram da suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Shine wannan aka rage wannan panel into something else. Abinda matan take faɗa shine ita mareniya ne, ƴaƴanta mata ne ƙanana, tana tunanin idan ta tafi ta bar su tarbiyyar su take tunani. Tana ki duba dai lokacin fa ba tun yanzu ba ne ake juriya, ake maganan juriya da haƙuri ya zama
Ashe ba tun ya yanzu ba ne tuntuna wannan ai ko juriyan ya zama dole.
Ya zama dole kam a yanzu kam ya zama dole.
dole. Mace tarbiyya yana hannunki. Yaushe zaki zauna ki ce wai ai ƴaƴa ba da su na zo ba? Ƴaƴan nan fa gobe kina buƙatan su, akwai tsufa. Mu duba mu gani, wallahi ko Allah subhanahu wataala idan ya bar mu da tsufa kawai, wallahi mun san tsufa da ya mana illa. Zaki zo ki zauna wata rana kina zaune, kwano yana gaban ki, je ki ɗauka ba zaki ba, sai ƴaƴanki ne za su miki. Idan baki musu tarbiyya ba ya zama matsala.
Tarbiyya gaskiya.
Yau mun waye gari da mu zuba mu gani, za a ga babba da kaya, zaki ƙoƙari ki karɓa kayan, kina ga sannu
Sosai.
Amma yanzu kan ina.
baba, sannu baba. Yanzu makaranta fa mu ne iyaye mata fa, idan aka taba miki ya ko da zaki bi yaro makaranta da malami, ki da mara zaki dambe,
Ɗamara.
Haka.
Za a yi dambe.
ki da mara zaki dambe.
Wato malama, ni abin da na ɗan lura a wannan wajen, ina ga mun sa kaman boko da wane ne abubuwa da ya mana gaba.
Na'am, na'am, ƙwarai da gaske.
Ya zo ya danna al'ada da kuma addini.
Addini.
Tunda al'adarmu yana tafiya ne da addini.
Da addini.
To sai gaba ɗaya abin ya zo ya danne, sai muka fi ba da muhimmanci akan kawai
Haka.
A boko,
rayuwa.
Haka.
a boko kawai.
Eh, boko
Rayuwa.
Eh, sai ki ga
kawai
Bayan kuma
ƙwarai da
shine.
muhimmancin da muka ba wa rayuwa, sai muka ɗebo wani ɗabi'a da ba namu ba.
na turawa.
Maka aro.
Ɗabi'an da ba namu ba, eh, muka shigo da shi, muka zauna yanzu da shi muke amfani. Saboda in kuka kula yanzu ko yanayin yanda wasu gidajen suke tafiyar da tarbiyyar yaransu,
Na'am,
Haka.
babu maganan addininmu ko al'adarmu a ciki.
Babu. Babu kam ko ɗaya.
Saboda za ki ga yaro ne za ki yi masa magana, yanzu ƙaramin yaro yanzu za ki yi masa magana, Ko ki hana shi wani abu ko na laifi, zai tsaya ya challenging ɗinki.
Kuma ki dariya.
Kina yi yana yi, eh, kina yi yana yi, yana challenging ɗinki, yana ganin right ɗinsa ne.
Sosai. Right, yana ganin right ɗin shi sosai.
Zai gwada miki a'a, ke abin da kike ba daidai ba ne, shi shine akan daidai.
To ai
Kuma sai mu tafi a haka,
Ƙwarai da
Haka.
ba ƙoƙarin gyarawa, ba ƙoƙarin
Gaskiya.
Ba ma son ɓacin ran yaran.
gyara wannan kuskuren. Ba ma son ɓacin ran yaran
Subhanallah.
Akwai wani labarin da na ji wai na wani yaro ma'aifi ya mishi laifi, ya je tsinko bulala ya yi wa uban dukan
mu gaskiya.
Inna lillahi.
tsiya, wallahi talla, a cikin nan garin.
Inna lillahi.
Inna lillahi.
To irin wannan dai a ce har ɗa zai iya kai hannu ya taɓa ma'aifin shi, me ya saura?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Uban da ya aiho ka ya tarbiyyantar da kai misali, a je you know.
Kin ga to kama a nan wajen ma ya kamata mahaifiya ta yi playing nata role ɗin, ta yi amfani da daman da Allah ya bata.
Na'am.
Ta nuna ma wa ɗa mahimmancin mahaifin shi.
Sosai.
Ƙwarai da gaske.
Don wani lokaci ko kyauta ne za ki samu mahaifi ya wa ɗa, uwa ba ta tura ɗa ya je yi godiya.
Eh.
To duk shi ma cikin dai tarbiyya ne
Shi ma ciki ne.
To yana daga cikin kuma wani matsala da muke samu shine ba kamar yadda Hajiya Maryam ta yi magana.
Eh. Eh.
Na ga wani abun da yake faruwa. Kin sani ne sai mu tara 'ya'yanmu muna zagin maza iyaye mahaifansu
Ma'aifi a waje
Sosai,
a wajensu.
haka,
Shine
Ƙwarai, ƙwarai.
sosai.
haka,
A kullum sai a dinga nuna uba shine mai laifi.
ki ji uwa ta buɗe baki, eh yawwa mai laifi.
haka, haka,
Sai ki ga uwa, kin gani, sai
Ke kuma ke ne kike son su,
haka.
uwa ta zauna sai ki tana ta cewa babanku kaza, sai su tsana uban.
shi baya son su sosai.
Eh, sai su tsane shi sosai.
Sai su tsana uban.
Tun suna yara.
Kuma ai sirri ne tsakanin ma'aurata.
Akwai jinƙan uwa
Idan ma baban yana miki ba daidai ba, ke ba Allah ba ne, ke ma halittan ki aka yi, kuma tara kike baki cika goma ba. Yau idan aka buɗe wani shafin naki da faifan ki ba za a kai labari ba. Kuma ƴaƴan nan tarbiyyar su abin tambaya ne. Allah zai tsaye da mu akan su, zai tambaya, kuma both sides za a tambaya.
Sosai, sosai.
Saboda haka idan ku haka ne, dole sai mun mai da hankali wajen tarbiyyar mu. Kuma gaskiya shawarar da nake bayar ni, dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe irin na da. Da idan ba ku manta ba.
Wato malama, akwai wani abu da yake faruwa yanzu.
Na'am. Na'am, na'am.
Abin da yake contributing sosai a iyaye. Wato iyaye maza sun ɗauki tarbiyyar 'ya'yansu kacokan sun bar wa 'ya'ya mata.
Iyaye,
Wannan gaskiya ne.
Sun bar wa iyaye mata.
wannan haka yake.
Sosai.
Haka ne.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu idan kuka kula yanzu a society inda muke rayuwa, kamar a ce iyaye ko a ce 'yan boko ko kuma masu ɗan hannu da shuni ko kuma masu ɗan rufin asiri,
Na'am.
Haka,
gaskiya ba su da lokacin 'ya'yansu.
haka,
Wannan gaskiya ne.
Mace ce za ki ganta take ɗawainiya akan 'ya'yanta, uba bai ma san halin da ake ciki ba.
haka ne. Haka.
Ko wani abu ne ya tashi ya faru a wani wuri ko a makaranta,
Wannan gaskiya ne.
Ko a makaranta ki je.
sai dai ki ji uba ya ce miki ki tashi ki je, yana kwance a gida yana bacci.
Sosai kam.
Ke za ki je ki ta faɗi tashi, kina komai.
Ko sallama a gida sai ya ce ki je ƙofar
Ki
Ke za ki je
gida.
je ki duba
Eh.
duk wani abu
haka.
Komai ne yana zaune kawai.
yanzu da ya shafi rayuwa, gaskiya iyaye maza sun ɗauka kacokan sun bar shi a hannun mata.
Haka.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ba zai yiwu a ce wannan abu yana tarbiyya yana hannun mace
Tarbiyya na mutum ɗaya.
Ina zai yiwu sosai.
ba, tarbiyya na mutum biyu ne da na society ma, ba naku ku kaɗai ba ne. To bayan da za a ce ka ɗauka ka bar mata ita kaɗai ce ta yi kuma ka ce za ka ga daidai.
Ba a taimaka mata. Gaskiya ne.
Gaskiya dole ne a samu matsala.
Eh, ai kaman ba za su yi jinƙan.
Su kansu 'ya'yan ba za su ga muhimmancin ka da darajar ka ba, don sun fi ganin yes, ita ce a tsaye a kansu, ita ce ta isa da su, kai baka isa da su ba.
Uban ba. Tabbas. Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Ai yanzu tarbiyya kamar yadda ake faɗa shine tarbiyya na abu guda uku ne.
Gaskiya ne.
Da zaran yaro yana gida, wannan tarbiyya na iyaye ne. Yana fitowa kafin ya je inda zai je yana tsakakkanin al'umma ne, wanda al'umma wanda da makwabci yana da ikon da zai hukunta ɗan makwabcin shi, amma yanzu ya isa.
Al'umma ne maƙota. Sosai, har ya je maƙota ma bai iya ba.
To idan ya shiga makaranta, idan ya shiga cikin makaranta kuma yana ƙarƙashin malamai.
Malam.
To a yau su ma malaman wasu da yawansu suna shigan koyarwan domin rashin aikin yi ne. Wanne ɗaya za su ji da shi su zauna suna tarbiyyantar da 'ya'ya ko kuma su
Ba don ba su damu da tarbiyyar ba.
Ko aiki su samu
ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sosai.
gaskiya.
To ko kin ga daga wannan waje an samu gurbantacce. Wani ya fito daga gida, gidan da ba a damu ba. Wani yaro yaron kirki ne yana haɗuwa da mummuna.
Shi kenan.
Don za ki ga yara, ki tara yara guda 10 masu kyau, kina ɗaukan yaro mara kyau ɗaya kina sawa ya lalace. Yara 10 lalatattun kika sa mai kyau a ciki baya gyaruwa. Me yasa haka malama?
Ba zai gyaru ba. Sai dai ya lalace.
Subhanallah.
A maimakon shi ya gyara su, sai dai su su ɓata su.
Sosai ba. So ƙarfin shaiɗanci kenan yana so ya fi ƙarfin gaskiya.
Gaskiya ne.
Sosai.
Gaskiya yanzu kamar misali kin ga yanzu a makarantar da muke faɗan nan wani abu ya faru kwanaki can bana mantawa.
Eh, eh,
Wannan yarinya ce, yaro yana ɗan tertiary institution diploma level yake, yana karanta diploma lokacin, yarinyar kuma just 16 years of age.
eh, mhm,
Tana nan 16 years of age tana ta so hakan nan aka je aka yi wai yana so ya aure ta.
haka.
Da iyayen suka zo suka zauna, a yana ɗan shago yana wayewa, a zo a yi magana su samu su yi auren. Sai baban yaro ya ce a shi yaro ya yi kankani ba zai yi maganan aure ba.
Ba zai yi ƙarami. Eh,
Sai aka ce to tunda haka ne za a iya raba su, aka ce eh za a iya raba su. Za a iya raba su, suka ce ƙwarai da gaske za a iya raba su. To ta yaya za a raba su?
eh, mm,
Yarinya tana zuwa makaranta. Kin san sai ya ɗauki yarinya a secondary school da take zuwa ya kai ta inda ɗakin su yake, a inda yake a tertiary institution ɗin, ya ta lalata da ita har rana aka zo aka gansu. Ƙarshe da aka zo maganar aure muka zo muka zauna akan wannan abun, tambaya aka mata, tambaya guda ɗaya cewa ke ɗin nan Namiji guda nawa shine farkon wanda ya fara mu'amala da ke?
eh,
Ta ce a akwai wanda ya taɓa mu'amala da ita. Kankanuwa in kika ganta abun tsoro, in kika ganta abun tsoro.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
So matsalan shine dole mu mai da hankali. Abu ne wanda kin ga wayannan yanzu an je makarantu, yanzu in kika je yanzu kina bautan ƙasa haka kawai za a je, in ba ka kai hankalinka nesa ka ji tsoron Allah ba, har kororon roba ake rabawa a raba. A tertiary institution yanzu, secondary school ma an dawo sai a ce ana karanta sex
Wannan lalacewa.
A camp kenan ake rabawa?
education a kan ake sai ana raba tabbas. Sai a zo yanzu kuma a ce wai ana koya musu sex education.
Duba ki ga irin wannan lalacewa.
Mm.
Now idan iyaye ba su fito sun koya musu ta hanyar addini, sun gaya musu
Gaskiya.
Mm.
illansa ba, sun gaya masu, sun gaya ma 'ya'ya cewa wannan zinace da zinacen, luwaɗin nan da maɗigon nan da ake yi masifa ce, yana kai mutum ga jahannama.
Eh, al'umma na society gurɓantacciya. Mm.
Iyaye sun buɗe sun gaya wa 'ya'yansu, sun karantar da su abin da zai amfanar da su a rayuwa ba.
Sosai.
To sai dai wani ya karantar da 'ya'yanki ba daidai ba.
Mm.
Mun waye gari yau 'ya'yanmu ya kamata 'ya mace a shekara 8, 7, 8 ta iya wankan tsarki.
Gaskiya ne.
A shekara 7, 8 ta iya wankan tsarki. Yanzu sai mu waye gari muna nan da ke yan Hajiya Bilki, kina ji ana kawo ƙara iri mata ne da 'ya'ya shida bata san ana wankan tsarki ba.
Mm. Haka.
Da 'ya'ya shida wata za ki ganta a inda ake bata taɓa sanin ana wankan tsarki ba.
Haka. Haka.
Me ya kawo wannan? Miji ne zai aure ta ya ajiye ta, ba zai sa ta a neman ilimi ba, a'a.
Ilimi ba haka. Mm.
Daga ya kawo kuɗi ya nuna shi kuɗi ne, ko ɓarawo ne ko ba ne menene ba, haka za a ɗauka kuma ba za a bincike ta ba.
Ana murna. Mm.
'Ya'yanmu yanzu ba za su iya wankan tsarki ba, ba za mu binciki 'ya'yanmu ya suke sallah ba, ba za mu ja 'ya'yanmu mu gaya musu ya karantarwan Allah da fiye halitta na sallallahu alaihi wasallam yake.
Malama, ban katse ki ba a wannan wajen.
Na'am, na'am.
Misali yanzu kaman kana da 'ya'ya mata, 'ya'ya maza haka.
Mm.
To kaman shi wannan wankan tsarki da kike magana, a wani shekaru ya kamata a ce ka fara koya ma wa ɗa namiji ko kuma
Na'am.
Mm.
'ya mace haka?
Abin da nake faɗa kullum, daga shekara 6, 7 zuwa 8 sun iya.
Mm. Dukka maza da mata kenan.
Shekara 6, 7, 8 kawai inda kina jin abin da kawai za a yi sai a ce a koya musu wankan juma'a. Tunda
Mm.
Tunda duk ɗaya ne.
wanka iri ɗaya ne. Idan tawwa
Ƙwarai.
Niyya ne kawai.
kin gani, idan lokacin da yarki dama kin riga kun koya musu, an koya musu sun iya.
Mm.
Haka.
Kullum aka zo karatun safe an koya musu sun iya. To lokacin da suka iya wannan, ran da aka zo kin ga za su tafi juma'a ku yi wankan juma'a.
Mm. Mm.
Yau juma'a ku yi wankan juma'a.
Mm.
Lokacin da aka zo yarinyar ki ta fara haila, sai ki ce to wannan wankan sai ki kudurta niyya shine wankan iri ɗaya. Kin sauke aiki ko baki sauke ba?
Sosai.
An wuce wurin.
Sun wuce wajen.
An wuce wurin. Kin gane? Ta kai wani lokaci kaɗa ga kira ta ki gaya mata.
Mm.
Akwai lokacin da mace take zama wani ba ta wasa da ɗa namiji. Idan ba ku manta ba, da haka ake wa 'ya'ya. A ce kar ki kuskura hannun namiji ki taɓa za ki
Mm. Ya taɓa
Mm.
ciki.
zahiri.
Kowa sai ki ganki haka. Daga kin ga maza kina haka haka.
Haka.
Saboda haka yaran da da inganci suke. Za a tofa yawu a ƙasa. A ce idan kika je ka kika a'a kina tofa yawu ki yi gudu ki je kafin ya bushe, ba kya magana da kowa.
Mm, a can kika tsallaka. Oh.
Kina sauri sauri ki dawo gida, ba kya magana da kowa. Kin ga tarbiyya daga magariba ta yi ba wanda zai aike ki.
Mm.
Magariba a cewa kin fita ina za ki je magariba, bayan la'asar ma mace aike ta kina za ki. Yara maza na gida.
Mm.
Yanzu a'a, uwa ce ake haɗa baki da ita. A haɗa baki da ita yana tafi lalata ta ɗebo kuɗi ta kawo miki karɓa ki rufe baki.
Mm. Haka ne.
Uwa ce ake layin zubar da cikin ƴa da ita. Ina muka dosa?
Babu.
Saboda son duniya ina muka dosa? Wai sai ki ji an ce kuɗin da yake baki da shi muke sa a dashe, ki je ki samu kuɗin da shi za mu sa adashen da za a siya miki kayan aure.
Mm.
Wani lokacin ba a siya kayan aure ba yarinya ta zama damuwa. Sai ki je yarki ta yi ciki, ki je wurin boka, yawwa
Ta gaza samun mijin ma.
Mm.
ki je wurin boka ki ce wa a kifa ciki. Wai a kifa ciki, sai a je an je an kai ki aure, kina nan aure yau watan ki ɗaya ciki wata 7.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin aure ne wannan? Ta ya za a yi?
Babbar magana kenan.
A je a zauna. Wannan shine. Yau mun waye gari ba rashin tarbiyya ba ne.
To kuwa yaushe ɗa in ya fito zai samu tarbiyya? Ai tun daga ciki ma
Ina kuwa, ina
Babu.
gaba ɗaya abu ya ɓaci.
Yawwa, to
kuwa, ina kuwa.
Tun da dama ba auren ba ne.
yanzu an zo an waye gari 'ya'yanmu wai sun iya su tashi wai miji ya mata laifi ta ɗauki wuƙa ta caka shi.
Ƙwarai.
Sosai.
Mun waye gari wai 'ya'yanmu uwa ce za ta ba wa 'yarta guba ki sa mishi ya mutu.
Mm.
Inna lillahi.
Wai mun waye gari wai a wannan society da muke ciki ina za mu?
To amma malama, wannan abu lafiya ne ko kuma dai akwai influence ɗin shaye-shaye a cikin wannan al'amari?
To komai ma akwai. Kin ga wannan wayar?
Mm.
Kin ga wannan wayar tana da cin bala'i da masifa akan tarbiyyar mu.
Mm.
Yau mun waye gari ke yanzu yarki za ta zo a ce yau torchlight zaki bata, yanzu zaki bata na torchlight, sai ki je wai ba aji ba ne.
Sosai.
Ta ɗebo waya a cikin gidanki, da waya ake zina da yarki.
Sosai.
Da waya da cikin gidanki ake zina da yarki, ta san komai ta barki fanko.
Inna lillahi.
Sai ki je ki zauna ke baki karɓa waya ba, baki san da wa take chatting ba, baki san me take yi ba.
Mm.
Bana manta na samu wata mata a Kano, bana manta muna irin maganan wannan tarbiyya da yara, ta ce nace mata ni ƴaƴana da wayata suke assignment.
Haka.
Abokanansu da ƙawayensu idan suka zo wayata namba na ake bayarwa su yi magana da komai da komai su yi duka.
Mm.
Ta ce wallahi ita ma haka take, sai ta ban nata labarin.
Mm.
Ta ce a hakan nan da na yi nima inda kike na malama Juwairiya na taimaki wani makaranta da 'ya'yana suke zuwa. Sai kawai sai a group ɗin da yaro na ya shiga ɗin a wayana sai aka sa suna group suna group, ranar kawai sai aka turo blue films iri iri a waya. Ta ce waya na kirif A waya na kirif. Ta ce min, to Malama Juwairiya, ki imagine cewa ba waya ta ba ne da an bata mara yaro, kuma yaro na bai gani ba kirif sai a hannuna. Ta ce washe gari ta ɗauki wayar ta tafi makarantar yaran, ta gaya musu me aka yi, ta sa mata albarka. Aka nemo iyayen yara karkaf, aka zo aka zauna akan wannan.
Aka yi zama.
Suka wannan dalilin aka ƙwace waya. To mu ji yanzu a makaranta an ƙwace waya, iyaye a gida fa da suka ba su.
Yawwa.
Kin gani?
In ba a yi na makaranta ba, za a yi na wani wajen daban.
Na tuna a wani
Za a nemo ma a duniyar yanar gizo yanzu.
A duniyar yanar gizo.
Sosai.
An samu cigaba technology.
Malama
Zuwaira.
Zuwaira, me za ki ce mana a ƙarshe, domin baki ce komai ba, kuma na tabbata kina da abun cewa akan wannan topic.
Ni ma dai gaskiya akwai wani dan haka irin wannan abubuwan da ya faru akan tarbiyya na yara mata. Ni ma dan mun taɓa zama da wata mata, haka ya faru da ita. Kishiyar suna ne tare da abokiyar zamanta ne. To ita abokiyar zaman nata, ita kullum ɗabi'anta in uban ya fita zai dawo ya ce a rufe gidan kamar irin ƙarfe 9. To ita kuma uwar already yaran dama suna waje. Ya ta je ta buɗe sakata ta bari yaran mata su fita, ba za su dawo ba sai ƙarfe 11 na dare.
Inna lillahi.
To irin tarbiyyan kenan da suke tafiya da shi. Na same ta na ce mata, to ke yanzu abin da ya kamata ki samu ma'aifin ki zauna ki yi bayani, ki mishi bayani akan cewa gashi gashi ga abin da yake faruwa. Ta ce ita tana tunanin saboda za ta ga cewa dan ita yaran ta mata ne, ta kuma ta san yadda za ta tafiya. Na rasa ni gaskiya shawarar da zan gaya mata, ta kawo complaint ɗin, ba na ma ba ta
Shawara.
Ko da akwai bayanin da za a iya mun wanda zan iya samun ta sake na.
To gaskiya abin da nake gani ba a hakan in ya faru, wani lokacin dole mu rufe ido akan tarbiyyar 'ya'ya. Idan muka ce muna tsoro, kullum muna tsoro, gwara a kiki akan gaskiya, wata ran za su yabe ki. Abin da ya dace, ita uwar mai yin wannan dole a je a same ta a mata nasiha. Idan bata daina ba, tunda an sai a gaya mata illan akan 'ya'yanta, in har bata daina ba, gaskiyan al'amari za mu samu mahaifinta da amana ya baki. Wannan shine gaskiyan al'amari. Na'am.
Okay. To, bakinmu na wannan rana, mun gode sosai da gudunmowar da kuka bayar akan wannan darasi mai muhimmanci, wato tarbiyya. Abin da ya shine a gudu tare a tsira tare, domin kuwa tarbiyya shine jagoran al'umma na gari. Kuma wannan al'umma da muke ciki sai an haɗa hannu tare domin a samu a cimma wannan abu. Malamanmu na yau, muna muku godiya, kuma muna fatan wata rana ku sake ziyartar mu a wannan tasha namu. Ba malamanmu ta musamman, Malama Juwairiya Usman Suleiman, muna godiya gare ki da kullum ba gajiya ba gajircewa, kullum kina nan tafi a wannan tasha namu, a wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. To ni wanda nake gabatar muku da wannan shiri, sunana Bilkisu Abubakar Sambo, ina mana fatan alkhairi.